السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan yammaci don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu yau. Za mu tashi a kan darasi na 10 a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1441 insha Allah. Karatu da muke gabatarwa daga ni sai a ramma, kuma ake isar da shi ga al'umma imma ta kafofin sadarwa na zumunci ko kuma akwatin talabijin ko a cikin rediyo. Saboda hali da muka samu kanmu na jarrabawa wanda jama'a ba a ba su ikon su taru ba, bisa ga shawarwarin masana likitoci da kuma dokoki da hukumomi suka yi a wurare daban-daban, jihohi daban-daban mabambanta da juna. Wannan annoba muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ta. A wurin Allah kowane abu mai sauƙi ne, mu ne a wurinmu yake da wahala. Duk girman wannan jarrabawa, wallahi al'azim, a wurin Allah ta'ala kawai in ya ce ta tsaya shi kenan sai ta tsaya. So da haka muna da Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi aiki da albarkan wannan wata, mu kaskantar da kanmu, mu tsarkake zuciya, mu yi addu'o'i babu dare babu rana, mu yi ta karanta Qur'ani, muna addu'a, muna qiyamul layl, muna addu'a lokacin ba buɗe baki, mu yi addu'a. Waɗannan addu'o'i suna da muhimmanci. ‘Ya'yanmu ‘yan ƙanana waɗanda ba su yi wa Allah laifin komai ba, ba su balaga ba, a sa su yi ta yin addu'o'i. Insha Allah ta'ala Allah zai nuna mana ta. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu lokacin da za a kawo ta, a ba wa mutane daman ci gaba da sallah a masallacin harami na Makka da Madina da yin umra da aikin hajji da sauran masallatanmu ko ina suke a duniya. Kuma Allah ta'ala ya da mana da halin aminci da za mu ci gaba da yin sallolinmu da yin karatuttukanmu kamar yadda aka saba. A wurin ɗan adam abun tsoro ne, amma a wurin Allah ta'ala mai sauƙi ne. Muna da Allah, kada mu gajiya, mu yi addu'a, Allah ta'ala ya amsa mana. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 10 a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1441. Muna fara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, muna farawa da roƙonsa ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da Ƙur'ani ke karantar da mu. Iyayenmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu, ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Muna roƙon Allah ta'ala kada ya haramta mana ni'imar rayuwa da su a gidan aljanna. A gabanin fara karatu, kafofin watsa labarai ko na ji ko na gani da suke isa da tafsiri, an samu ƙarin wasu kamar yadda yanzu ake miko mini takarda da an samu ƙarin na 58 da 59. Na 58 akwai Supreme FM 96.6 Kaduna daga ƙarfe 3 zuwa 4 na rana insha Allah, wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Ibrahim Baloniko. Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna, ya sa a mizanin ayyuka na alkhairi. Sai na 59 an samu rediyo ABC Yola AM daga ƙarfe 7 zuwa 7 na Rabi na safe, wannan minti 30 kenan wanda Alhaji Musa Garba ya ɗauki nauyi. Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna, ya sa a cikin mizanin ayyuka na ƙwarai. Waɗanda suka ɗauki nauyi tun daga station na farko, tashan farko, zuwa har na 59 a yanzu, duka muna roƙon Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna, ya kuma sa mu wanye lafiya. Mu ma da muke karatun, Allah ta'ala ya ba saka mana da gidan aljanna. Inda muka kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana, insha Allah ta'ala. Hada aran ma fa, in nace Allah ya biya mu, ina sa aran ma a ciki, ba wai ni kadai ba ko? Aran ma, kana son addu'a?
Insha Allah.
Na ɗauka ko aran mami su sun ƙoshi ne. Aran ma ya ce shi ba fakiri ne, yana neman taimakon Allah din. To Allah ta'ala ya taimaka mana, ya tallafa mana. Sai kuma tambayoyi. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum ya Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni almajiri ne. Allah ya ji kan iyayenmu, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, menene bambancin salatul ishraq da kuma salatul duha? A cikin Liqa'ul Babil Maftuh na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, ɓangare na 24, namba na 141, yana cewa sunnatul ishraq hiya sunnatul duha, wato sunnar sallar ishraqi ita ce asalin sunna ta sallar walaha. Wato abin da yake nufi da sallar walaha da salatul ishraq kusan dukkan abu ɗaya ne. Ya ƙara da cewa abin da ke bambanta su ne lokacin yin su. Idan aka yi a farkon fitowan rana, lokacin da take ɗagowa, daidai time da ya halatta a fara nafila, sai ce a lokacin ta zama salatul ishraq. In aka yi jinkirin yinta aka kai ta ƙarshen lokaci, to a lokacin ta zama salatul duha. Saboda lokacin sallan walha yana da tsawo matuƙa da gaske, yana farawa kusan tun daga 7 saura har zuwa kusan ƙarfe 12 na rana a irin yanayi namu a nan a Najeriya. To in aka yi a farkon lokacin ya zama salatul ishraq, in aka yi ta a ƙarshen lokaci ya zama sallan walha. Ana iya yi raka'a biyu, ana iya yin huɗu, ana iya yin shida, ana iya yin takwas, a yi biyu a yi sallama, a yi biyu a yi sallama, a yi biyu a yi sallama, a yi biyu a yi sallama. Kuma ya ƙara kafa hujja da hadisi riwaya na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai da ya bayyana falalan salatul ishraq a cikin nau'in sallan walaha, hadisi na 586, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce man sallar subha, wa fi riwayatin man sallal ghadata, thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu ash-shams, thumma salla raka'ataini, kana ka ajri hajjatin wa umra tamma tamma tamma. Wannan hadisi a magana mafi inganci ya inganta, sabanin malaman da suka da'afa shi. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce wanda ya sallar asuba a cikin jam'i, sai ya zauna yana ambaton Allah ta'ala, yana yin azkar, yana karanta ko Qur'ani, yana yin duk abin da ya halatta na shari'a na ambaton Allah, har gari ya waye, daidai lokacin da ake yin salatul ishraq, lokacin da rana ta dan fito, sai tashi ya nafila raka'a biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iya da ladan aikin hajji da umra, cikakken lada, cikakken lada, cikakken lada. Wannan shine asalin hajji da umra mu talakawa. Shine idan ka zauna ka ambaci Allah ta'ala a wannan wurin da kai ibada, Allah zai baka ladan aikin hajji da umra, cikakken lada, cikakken lada, cikakken lada. Mafhum? Tayyib. So haka abin da Ibn Uthaymeen rahimahullah ke faɗa, asali dukkan salatul ishraq sallan walha ne, amma ba dukkan sallan walha ne salatul ishraq ba, shine ma'ana. Don haka salatul ishraq wani ɓangare ne na sallan walha, kuma ya halatta kai nafila raka'a biyun daga baya ƙarshen yanayin kuma ka ƙara, wannan ma halal ne. Ka ce oke, yanzu 11 da yan kai, ko bari na ƙara ko raka'a biyu. To kaga ka samu falalan ishraq kuma ka zo ka samu falalan walha. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya ji kan iyaye, amin ya hayyu ya qayyum. Na gode da wannan addu'a. Aran ma kai ma haka. Don Allah malam, menene alamun balaga ga namiji Da kuma ga mace. A dunkule, bisa ga abin da ya zo a cikin nassosin, ana bayyana alamar cikan mutum na cewa ya kai munzalin shari'a ta hau kansa. In muka duba cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibn Uthaymin rahmatullahi alai, a mujalladi na 6, namba na 202, yana cewa akwai manyan alamu guda uku da suke nuna alamar namiji shari'a ta hau kansa, ya kai munzalin ya riƙa yin sallah wajibi, azumi wajibi, in yayi laifi a rubuta zunubi, in yi alheri a bashi lada. Mace kuma ya ce akwai waɗannan guda uku da kuma ƙarin guda ɗaya bisa ga abin da suka tabbata a cikin nassosi. Na farko ya ce shine al-ihtilam, mutum ya kwanta ya mafarki, dalilin mafarki ɗin ya zubar da ruwa da yake ruwan halitta a jikinsa. Idan namiji ya yi wannan kwanciya ya yi mafarki ya fitar da wani abu a jikinsa daga gabansa, to alama ne na cewa ya balaga. Sai na biyu, ko mace ta yi duka alama ne. Na biyu akwai nabatu sha'ar, tsurowan gashi, musamman tsurowan gashi a jikin al'aurar mutum. Wannan shi ma alama ne na biyu na cewa ya balaga. Na uku akwai isa wani level na shekaru. Ga namiji mafiya yawan lokaci shine a magana mafi inganci, idan namiji ya kai shekara 15, ko ya yi mafarki ko bai yi ba, ko akwai nabatu shi'ar ko babu, a magana mafi inganci ya balaga. Dogaro da hadisi na Ibn Umar radiyallahu anhu, shekara 14 fiyayyen halitta ya hana shi zuwa filin daga, shekara na 15 ya ce da ya kai Munzali sai ya ce je, bai tambaye shi wata magana ba, kawai sai ya ce shekara 15 ya sai ya ce ya je shi. Kuma idan ana maganan shekara, a magana mafi inganci mu riƙa bambance irgen hijiriya da kuma irgen da ba na hijiriya ba. A maganan irgen hijiriya ake yi, duk inda aka yi shekara 15 mutum ya isa, idan kai lissafi a irgen da ba na hijiriya ba kamar Gregorian calendar, sai ka samu akwai sauran wasu watanni. To muka ɗauki wannan irgen zai iya misleading ɗinmu, yaro ya kai matakin da abu ya zama wajibi ba mu kiyaye ba. So duk inda ake maganan shekara a musulunci shine fa shekara irgen hijira calendar, wanda kuma kaga duk inda aka samu shekara kusan 40 50, sai kaga akwai karin additional one year ita take da shi akan saura. Shi yasa yanzu ko kwanan nan akwai dan uwa da mamarsa ta rasu, ina masa ta'aziyya, uwar ya ce a irgen bature kamar yadda ake faɗa shekaran ta 106, amma a irgen musulunci shekaran ta 110. To kaga wannan ke bayyana akwai tazara. So da haka mu riƙa kiyayewa, ana maganar shari'a kullum ana irge ne da al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumada Awwal, Jumada Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. So da haka yaron da ya kai shekara 15 a wannan irgen, in ka ɗauko date of birth ɗinsa maybe daga 15 January, to sai ga nan kuma akwai sauran lokaci. So da haka mu riƙa kiyaye, in ana maganar shari'a da wannan irge ake magana ba da wancan ba. So waɗannan su ne manyan alamu guda uku. Na huɗu da mace ke iya karuwa da shi shine alhaid. Idan mace ta fara jinin al'ada, to wannan kuma yake bayyana cewa ita ma ta shiga halin balaga, ta kai Munzali kenan na shari'a ta haukanta. Baya ga wannan, abin da malamai kuma suke karawa akan wannan shine cewa kaddara akwai mata da suke da jarrabawa. Kamar an tambayi Ibnu Usaymin rahimahullahu ta'ala cewa mace ce take bata wuce shekara 4 ko 5 ba sai ta fara jinin al'ada, ko kuma bata wuce shekara 4 ko 5 ba kuma sai ta fara fitar da gashi a wuraren da abin ya zama na mamaki, shin ta balaga? Sai ya ce yana da matuƙar wahala a wannan shekarun a samu balaga. Ya ce abin da za a yi na farko, before malamai su yi fatawa, sai an samu likitoci masana su yi bincike akan hormones ɗinta, shin ko akwai wani matsala, saboda matsala daga cikin hormones ko genes na jikin mutum yana iya sa a samu wata matsala, abu ya fito a inda bai dace ba. Kana iya ga mutum yanzu ya fitar da gashi akan goshinsa ko gashi akan hancinsa, to za ka ga duka matsala ne da ke da alaka da wasu hormones na halitta. In ya tabbatar da cewa akwai hormones ɗinta da ke da matsala ba normal ba, to a nan ba za a ɗauke shi a matsayin balaga ba, don abu ne da kamar hankali ba zai kama ba a ce a shekara 4 ko 5 mace ta kai Munzali. Sannan a wurin shekaru, wasu malamai suka ce 15 ɗin ƙololuwa ne ta inda ya dace a fara kula da mace daga shekara 10 zuwa 11 zuwa 12 zuwa 13 zuwa 14. Mafiya yawa a wannan zango 10 to 14 years aka fi samun nasu, amma 15 years ɗin shine ƙololuwa. Waɗannan su ne alamu da ake ganewa, wallahu ta'ala a'lam. Wannan ta ce, "Assalamu alaikum sa." To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa wannan almajiri ne ba sa ɗin ba ne. Ta ce suna na huɗu ke mace ne, ba bukatan a Karanta suna ɗin sai dai ta gane tambayar ta ne. Sunanta ya fara da Z, sunan mahaifinta da su da A ya fara. Ta ce mahaifina ya rasu a Kano ranar Alhamis, Allah ta'ala ya gafarta masa ya ji kansa. Mahaifiyata tana Kano, babu mai kula da ita, kuma za a riƙa zuwa ta'aziyya, kuma tana cikin hali matsanancin hali, kuma idan na barta a wurin ba mai kula da ita. Malam, akwai laifi idan na ɗauke ta ko kuma babu laifi? A cikin Zadu Zat na Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi, mujalladi na 5, namba na 591, yana cewa magana mafi inganci da aka fi so a sunna shine mace ta yi ta gaba a gidan mijinta da ya rasu ya batta. Shi ya fi dacewa a sunna. Idan miji ya rasu, mace ta dage ta zauna a wurin ta yi ta ƙaba. Son samu kuma ta ƙaba suna yi ne arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 ne da kwana 10. Ya ce wannan shi ya fi dacewa. Ya kafa hujja da hadithin Fari Abu Malik da mijinta ya tafiya sai ci karo da abokanan gaba sai suka kashe shi. Sai ta zo wajen fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata kai, take complain cewa mijinta ya rasu, amma tana so ta koma wani wuri ta yi ta kaba, iddatul wafa, wato iddar rasuwa. Sai ta gaya fiyayyen halitta, sai ya ce jeki. Bayan ta juya ta tafi, ta ce na isa kamar masallaci ko na isa gida, sai ya ce a kiran, sai aka kira ni. Sai ya ce mata faƙalam kuthi fi baitiki hatta ya bulugal kitabu ajalahu. Sai ya ce ki haƙuri ki zauna a ɗakin ki har ajalin iddan ki ya ƙare. Amma malamai sai suka ce a nan yana bayani a inda ake da halin aminci da mai kula da ita da komai da komai. Amma idan rayuwar mutum na hatsari a wurin, mace mijinta ya rasu aka batta a wurin ba mai kula da ita, akwai matsala na rashin tsaro ko akwai matsala na wanda zai bata abinci, aka samu wata matsala da take da alaka da necessity ko lafiyar da zai shiga halin kakanikaye, a nan malamai suka ce ya halatta a canja mata wuri. Zamanta asali in ba matsala ta yi a wurin wajibi ne, shine fahimtar Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad rahimahumullah. Amma duka sun yi tarayya in akwai larura to ya halatta a canja wuri, ta kaura zuwa wurin da ta ga za ta samu aminci a wurin ta yi ta kabanta. So kula ga wannan, idan mahaifiyarki akwai matsala na tsaro ko matsala na lafiyanta ko matsala na ba za ta yi wa kanta wata hidima ba kuma babu mai mata, to ya halatta a matsar da ita daga wurin zuwa ga wurin da za ta samu waɗannan kulawa ɗin. Wallahu ta'ala a'lam. Aran ma ina ga sai mu ci gaba da karatu ko? Ina muka tsaya jiya? 222. Inda Allah ya taimake mu ai bana za a iya gama Bakara ko? Muna darasi na 10 ko dai yaya? In aron ma ba za mu yi zuku ba. Mun tsaya a 222, za mu tashi a 223 insha Allah ta'ala. Haka ne go? To faddal insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Jazakumullahu khaira. Afwan, tambayar da na amsa na alamun isa munzali na cewa maza na da alamomi guda uku, mata nawa?
Hudu. Ba kawai duka uku sai sun cika ba ne, duk inda aka samu ɗaya ya wadatar. Ga namijin aka samu wannan alama na al'ihtilam, mafarki da na yi bayani, ko kuma aka samu alamar fitan gashi a gaba, ko kuma aka samu isa shekara 15, duk ɗaya da aka samu, ko da sauran ba su bayyana ba, shikenan mutum ya kai munzalin shari'a ta hau kansa. Na mace a cikin guda huɗu ita ma aka samu ɗaya, ba sai an jira sauran ba, kawai ɗaya ake buƙata. Duk wanda ya bayyana yana iya wadatarwa. Na'am. Nisa'ukum, matanku, harthul lakum, gonakinku ne ko kuma gonarku ne. Fa'atu harthakum, ku je wa gonarku, anna shi'itum, ta inda kuka so. Wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da kawunanku. Wattaqullaha, ku yi taƙawa zuwa ga Allah. Wa alamu, ku sani, annakum, lalle ku, mulaquhu, masu gamuwa da shi ne subhanahu wata'ala. Don haka ku yi aiki na alkhairi da za a ba ku littafin ku da dama, kuma ku samu hisabi mai sauƙi. Wa bashiril mu'minina, annabi ka yi bushara ga muminai, ko mai karatu ka yi bushara ga muminai, saboda muminai ana musu bushara duniya da lahira. Allah ta'ala ya sa mu a cikin waliyansa da za a musu bushara duniya da lahira. Dalilin saukan wannan aya cewa nisa'ukum harthul lakum, matanku gonakinku ne, an saukar ne dalilin lokacin a garin Madina, afuwan, garin Makka, gabanin hijira, sahabbai radiyallahu anhum sun saba sukan iya yin styles da dama wajen mu'amala ta aure da iyalansu. Bayan sun je garin Madina sun yi hijira, sai suka yi ƙoƙarin kwatanta irin waɗannan styles da suke na mu'amalar aure tsakanin ma'aurata. Sai matan Madina suka zama abin bai kwanta musu a zuciya ba, sai wannan ya wanzar da musu tsakaninsu, a aka za halal ne, a ba halal ba ne. To shine sai suka yi tambaya ga fiyayyen halitta. Daga cikin amsoshi da Allah ta'ala yake amsawa akan matsalar sahabbai, sai saukar da ayar nisa'ukum harthul lakum. Don haka kenan sai wannan aya ta halattar da kowace irin mu'amala, amma banda abin da ya shafi luwaɗi. Wannan shine kai tsaye, wannan haramun ne, balma da tsinuwa a kai. Koma bayan nan, ta kowace irin mu'amala ana iya yi tsakanin miji da mata, amma dai tabbatar da cewa ba a shiga wajen da shari'a ta halattar kamar dubura ba. Wannan shine ayat sai ta ba da amsa. Don haka nisa'ukum, na kalmar nisa mata ne. In an ce mata, an nisa ya shafi matanku na aure, ya shafi 'ya'yanku da suka kai munzali, ya shafi yayinku da kannanku. A nan kuma sai aka ce nisa, da haka abin da aya take nufi shine zaujatukum. Don haka nisa ana nufin zaujatukum ne, wato matan da kuka aura. In ba haka ba, in an ce nisa'u Abuja, duk matan Abuja kenan. Fassara na biyu, nisa'ukum na ɗauka idan wata mace ta zama ƙanwar wani ne, ta zama haramun gare shi, amma ita wannan kuma halal ne ga wani. Yar wani haram ne gare shi, amma kuma halal ne ga wani namiji don ya aure ta. So kaga a nan abin da ya haramta ga aure na mace ga wani, to halal ne ga wani. Mafhum? Tayyib. Haka nisa'ukum ay zawjatukum, harthul lakum, gonarku ne. A nan in an ce harth, shi yana nufin mufradi ne ƙwaya ɗaya. Jam'insa za a ce huruf, sai zama kenan zaujatukum huruthukum ko huruthun lakum, sai ka ce harthakum, wato matanku gonarku ne, ba ce matanku gonakinku ba. Me dalili? Saboda a ka'idar Larabci kana iya kawo jam'i, in kai aiki da masdari sai ka saka guda ɗaya, kamar wa kulluna laka abudun, ya Allah, dukkaninmu gare ka bawa ne. Ba mu ce bayi ba ne, ba mu ce mu ibadun ba, sai muka ce abudun. Me dalili? Saboda wannan masdari ne abdun ɗin haka ya wakilci dukkanin sauran bayi. So da haka nisa'ukum ay zawjatukum harthul lakum, gonarku ne. Me dalili? Saboda suna ne kawai na jinsi guda ɗaya. Tunda an ce gona, ka fahimci kowace mace idan iyalin mutum ne ta zama gona ne gare shi. Mafhum? Tayyib. Lakum, zuwa gare ku. Fa'atu, ku zo wa harsakum, gonarku. Allah ta'ala ya ce ku je anna shi'tum. Kalmar anna asali zarfu makan ne, ta inda kuka so a kowane wuri. In ban da wuraren da shari'a ta toge, to a nan an ba ku dama a kowane wuri. Anna shi'tum kenan, ai bi ma'ana kaifa shi'tum. So da haka abin da wanda yake nufi, abin da su suke da a garin Makka da iyalansu a Madina, matan Madina ba su fahimta ba, shine mutum zai iya zuwa mu'amalar aure da iyalinsa, na'am, Amma kuma sai ya zo ta baya, amma kuma gaba yake nufa. In ya zo ta bayan, ba iya nufan bayan ba ne, gaba yake nufa a mu'amalar aure ɗin. Ina fatan dai an gane me nake nufi a dunkule. Zai zo ta ba, amma gaba ake nufa. Shine abin da yawanci 'yan zamani ke kiransa da suna doggy. So wannan sai shari'a ta tabbatar da cewa wannan ɗin halal ne, amma da sharaɗi ta bayan, amma gaba ake nufa ba bayan ba. An fahimce ni ko? So da haka a nan sai shari'a ta tabbatar da cewa hakan halal ne. Don haka Allah ta'ala ya ce matanku gonarku ne. Wannan kuma akwai tashbihi mai muhimmanci da aka ce nisa'ukum harthun lakum. A wurin malaman balaga suka ce an kira mushabbah, an kira mushabbahun bihi, amma ba a kira adatu tashbih ba. Sannan hakikatan kai tsaye ba a kira wajhu shabahi ba, sai dai kana iya cire shi daga cikin siffar magana. Ai da za a ce nisa'ukum ka harsin lakum, amma ba a ce kamar gonakin ko, sai ka ce harsin lakum. Wannan shi ake cewa tashbihul baligi, shine wanda an goge adatu tashbih, an goge wajhu shabahi. Shine iya magana kawai sai ka ce Ibrahim zaki ne. In kaga mawaka suna irin wannan, an ce Ibrahim zaki ne, ana nufin yayi kama da zaki. Ko a ce kai kadai gayya, wato karfinka kai kadai kaman jama'a ne gaba ɗaya. To kaga a nan wurin ba a kira siffar kwatanta ba. So da haka matan ku gonar ku ne, iya magana ne, wato matan ku kaman gonar ku ne. Menene fiskan kwatantawan? Shine gonakin ku kuna iya zuwa awa 24 time da kuka ga dama. Na biyu, gonarka kana kula da ita, za ka sa a nome ta, wani lokaci za ka sa mai gadi, za ka sa a sa taki, ana yin noma, ana kaza, ana kaza. To yadda ake kula da noma ko fiye da haka, haka ya dace ku kula da iyalanku. Ba za ka yi gona ka ce wa abokinka shi zai kula da gonar ba, kai kake yi. Kuma in za a yi noma, kai kake biya a je a nome gonar a kula da ita. To matanku gonanku ne, ku za ku kula da cinsu da shansu da maganinsu da wajen zamansu. Kaga kenan idan mutum ya yi noma kawai da zuwa ya shuka amfani a gona, sai bar gonar ya tafi bai ƙara koma ba, zai je da bi amfanin gona? Kaddara mutum ya je kawai ga gonarsa ga ta nan a farkon damuna, sai ya ce wannan gona ta ce, gona kin yi? Eh, to na noma gero a cikin ki da dawa da kaza da kaza, kawai sai faɗa sai ya tafi. A ƙarshen shekara zai zo ya girbi? Ba zai girba ba. Dole sai ya yi me? Sai ya yi shuka, sai ya kula da shuka, sai ya sa taki, sai ya zo ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ha da girbi duk sai an yi. To kaga kenan ashe abin da wannan ke nufi shine kar ku me da mata amfaninsu a runku buƙatar kanku, ba ku damu da halin da su suke ciki ba. Saboda gona idan ka mata riƙon sakainar kashi, a lokacin girbi za ka rena kanka. To wannan haka ake buƙata, dole ku kula da iyalanku yadda kuke hidima a gonakinku na kula da su, to haka ya dace ku kula da iyalanku, balma abin da ya fi hakan ake buƙata. So da haka kuskure ne namijin da zai zauna da mace ba ciyarwa ba tufatarwa, ko kuma ya ce kina da albashi, ke ki riƙe kanki, sannan shi kuma ya riƙe kansa. In ma aka yi rashin sa'a, shi ma ita take riƙe shi. Wannan zalunci ne. Ita mace haƙƙi ne ka kula da ita, ka ciyar da ita, ka tufatar da ita. Idan a duk duniya ta fi kowa kuɗi, kai kuma a duk garin Abuja ko a Najeriya ka fi kowa talauci, a ƙa'ida wajibi ne sai ka riƙe ta. Matukar ta ga ta sadaukar da kanta zuwa gare ka kuma ta amince ita iyalinka ne. In ba ka da hali kuma a nan ba za ka ce sai ki riƙe kanki ba, sai kuma ka yi lobbying, sai ka zauna ka yi fadanci, ka mata fadanci: ranki ya daɗe, Allah ya taimake ki, Allah ya miki hafizakin Allah ta'ala, Allah ya kare ki, Allah ta'ala ya karrama ki, ranki ya daɗe, Your Excellency Madam, Allah ya taimake ki. Ka yi wannan, zai ka ce da Allah ɗan abubuwan sun ɗan sanar da ɗan ɗaga mun kafa da Allah, ina neman alfarma. Ta ce to sai ka mata irin dokin kara, wallahi sai ka yi. In ta ce sai ka yi goyo, sai ka zauna, wallahi ka bata goyo baya, ka goye ta, ka zaga da ita a cikin ɗaki ko a gida. Sai da ce to zan riƙe maka ‘ya'yan da gidan na shekara 10. Allahu akbar! Sai kai alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Kuma sai ka ci gaba da mata biyayya, irin biyayya na me? Na zaman aure yayi daɗi. Tunda yanzu mai ta ɗauki wani nauyi mai girma naka ta riƙe. Wannan haka ake. Amma ka ce mata dole ki riƙe kanki, dole ne, ni ban yadda ba, wannan kuma zalunci ne, don ba haƙƙinta ba ne, haƙƙinka ne. In kana son taimakon ka ta taimake ka yana da kyau, amma kuma gaskiya sai ka yi fadancin. Ba zai kuma ka ɗora mata nauyinka ba, kuma ka zama kai ne da muzurai, kana wani barazana da ido, kana sai an yi kai dinwa. Sai ka riƙe tan kana so ka yi wannan muzurai, amma in ka sadaukar kuma dole sai ka yi fadanci. Ba zai yi kuma ka ɗora mata nauyin kanka ba, kuma ka zo kana wani muzurai kana ce mata sai an yi ba. A haka Fadanci ake yi, kuma in ta taimake ka abu ne mai kyau. Ta taimaka ta riƙe gidan na shekara 10, ka zauna a riƙa ciyar da kai da safe, a maka dumame mai lafiya, ko kuma kana son kwai da biredi da shayi a hada a baka, ka gama ka mata addu'a, Allah ya taimake ki, Allah ya ji kan magabatan gidan ki ya daɗe. Haka ake yi. Kuma kaga daga nan ta nemi izinin zuwa anguwa, automatically za ka ce to riƙe ina zan kai ki, sai ka raka ta, sai ka zama ɗan rakiya, sai a zauna lafiya. Amma ba zai yi ta riƙe gidan kuma kana muzurai kai ne da fawa ba. Fawa za ka ɗan rage kaɗan dan a zauna lafiya, sai ka mai da ita hakikanin irin your best friend ɗin nan sosai sosai. Da sa a dare, wallahi ti zan tashi da hada a rage ɗaya, bari in haɗo miki, bari in haɗo miki. Ai manzon Allah ma malamai sun ce mai yana haɗa wa, yana yi wa iyalansa hidima a gida. To ka samu hadisi, kai ma sai ka ɗan kara ka ce annabi ma haka yake yi. Amma kar ka manta annabi kuma shi ya riƙe iyalan nasa, sallallahu alaihi wasallam. To haka ake musu. Amma a yanzu maza ba haka suke ba. Ita sai mai da nata nasu ne, nasa nasa ne. Alhali ka'idar shari'a ba nata nata ne, naka ne naku. In ana maganan federal government a gidanka, to kudinka ne federal government din, ita natan natan ne. So da haka sai ka gane mafhum. Tayyib. Allah ta'ala ya ce wa qaddimu li anfusikum, sannan kuma bayan nan ku gabatar wa kawunanku. Kalmar wa qaddimu li anfusikum malamai sun yi fassara da yawa. Fassara na farko shine kada ku shagalta da rayuwa ta aure da mu'amala na kwanciya na aure ku manta da haƙoƙin Allah. Saboda in ka biye wannan, yanzu akwai wanda suka ɗauka aure ga baki ɗayansa, saboda rashin fahimtar aure sun ɗauka cewa aure gaba ɗayan aure, komai da komai aure gaba ɗaya ya ƙare ne a kwanciya. Aure ya wuce wannan. Aure is an institution. Yadda kake ga jami'a ake cewa Ahmadu Bello University Zaria, ko ATBU, ko University of Lagos, ko a ce Obafemi Awolowo University, ko a ce University of Nigeria Nsukka. To aure shi kansa institution ne mai zaman kansa. Ya fi ƙarfin ka ɗauke shi akan wai gaba ɗayansa ya ƙare a mu'amala ta zamantakewa na aure. Ya wuce wannan. Kana yin aure ka samu sahiba, zaman da take a gidan nan gaba ɗaya zama ibada ne. A cikin aure ana iya samun 'ya'ya. To amma a yanzu ya zama mu'amalar auren ake kuma ba a so a haihu. Bayan kuma duk wanda ka gani a bayan ƙasa, inda yana tunkawo da kansa, to albarkan auren aka same shi. Wannan aure akwai alkhairai da dama a ciki. So da aka kar ku takaita tunaninku na aure zuwa ga wannan mu'amala tsakanin miji da mace na mu'amala ta aure kaɗai. Kar ku takaita auren. Wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da wasu ayyukan alkhairi wa kawunanku. Kada wannan ya hana ka qiyamul laili. Kada mu'amalar aure ya hana ka a dare ka karanta Qur'ani. Kada mu'amalar aure ya hana ku ku fita sallar jam'i. Kada mu'amalar aure ya hana ku ku yi sadaka. Kada mu'amalar aure ya hana ku ku yi azumin nafila Litinin ko Alhamis ko abin da ya kama da haka. Shine wa qaddimu li anfusikum. Kada zuwa wa gonakin kunnan ko gonar kunnan ya mantar da ku da duk sauran ayyukan alheri a rayuwa. Sannan a cikin wannan mu'amalar auren ma kar ku takaita zuwa ga tsananin buƙatar ku ta sha'awa, ku ƙetare zuwa ga nan ku gane cewa yanzu zaman mace a gidan ibada ne. A cikin auren ake samun 'ya'ya, kuma waɗannan ba a san a cikinsu ba a san alherin da Allah ya sa ba. A cikinsu za a samu aramma, za a samu liman, za a samu babban likita, a cikinsu za a samu wani mai mulki, za a samu wani basarake, duka menene a ciki. So kada ku takaita tunaninku zuwa ga desire, ku ƙetare tunanin ya kai zuwa ga wasu alkhairai da ke ciki, ku faɗaɗa sai kuma amfana a ciki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cin albarkan aure aka same shi. Sayyidina Abubakar dalilin aure aka same shi. Waɗanda suke manyan malamai irin su Imamul Bukhari albarkan aure aka same shi. Imamu Muslim albarkan aure aka same shi. Limaman harami Sheikh Abdurrahman Sudais, su Sheikh Ibrahim Shuraim, duka menene? Albarkan aure ne. Yanzu wannan an ci riba ko ba a ci ba? A ce ɗanka na limancin harami, ai an ci riba. To kar ku takaita tunanin kawai ga desire, ku ƙetare zuwa ga fatan alkhairai da dama albarkan auren, kuma kada auren da mu'amalan aure ya hana ku bautan Allah. Mafhum? Tayyib. Wattaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah. Mun yi magana akan takawa a tafsiri bare mai tsawo. Duk inda takawa ta zo mafiya yawa tana magana ne zuwa ga a yi tauhidi, a kauce wa shirka, in guda ɗaya ce. In biyu suka zo a cikin aya ɗaya, na farkon tauhidi da nisantan shirka, na biyu sunna da kauce wa bid'a. In guda uku suka zo, na farkon tauhidi da kaucewa shirka, na biyu sunna da nisantan bid'a, na uku biyayya ga Allah da nisantan sabon Allah.
So da haka wattaqullah, ku zama mutane masu kadaita Allah a cikin rayuwarku ta duniya, musamman a cikin rayuwarku ta aure, ku zama masu takawa. Talq bin Habib alaihi rahmatullah ya ce ma'anan takawa a cikin sauƙi shine an ta'amal ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawaballah, wa an tatruk ma'asiyatallah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Ma'anan takawa, ku yi biyayya zuwa ga Allah wajen bin shari'a, shine hasken, kuna neman aljanna. Ku nisanci sabon Allah wajen aiki da shari'a, kuna neman kariyar Allah daga wuta. Don haka wattaqullaha, ku yi takawa. Wa alamu, duk rayuwar duniya da kuke ciki da zamantakewa na aure da komai, ku tuna kuma ku sani annakum, lalle ku, mulaquhu, wallahi za ku gamu da Allah. Wa alamu annakum, wallahi ku, mulaquhu, za ku gamu da Allah. Shine kowa a cikin mu zai je filin kiyama ya tsaya gaba ga Allah. Abinda wannan ke nuna mana shine akwai wanda aure da zamantakewan aure yake mantar da su rayuwar lahira, yake mantar da su bautar Allah. Wani in dai iyalansa suna gida ko sallah baya fita, amma in ba su nan zai je ya sallah. To a nan ku tuna fa za ku gamu da Allah. Duk abin da kuke yi a aure ko a wajen aure, ana nan ana rubuta shi. Shi yasa Allah ta'ala yakan mana wasiya a Qur'ani a wurare da dama mu tsaya tukuru mu yi ayyuka na alkhairi. Za mu iya gamuwa da Allah. Aiki na alheri shine aikin aljanna. Iya da alamu da dama, ko wajen baka littafin ka ko makomarka ko abin da ya kama da haka. To mu ɗin nan masu gamuwa da Allah ne. A cikin mu ba mutum ɗaya da ba zai je tsaya gaba ga Allah ba, kuma fa a lahira babu lauya. Wallahi kowa shi zai je defending kansa. Ba za ka je ka ce na samu wani senior advocate of Nigeria zai tsaya min ba. A duniya ake. A lahira kowa shine lauyan kansa, kuma karta san kar ne, ba wasu ɓoye-ɓoye. Don haka za mu gamu da Allah. Hikimar za mu gamu da Allah shine mu yi aiki. Arama za ka ba mu misali?
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا.
Allah ya saka da alkhairi. Suratul Inshiqaq aya ta 6 zuwa ta 12. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadihan famulaqi. Ya kai dan adam mutum, kai mai wahalhalu ne da yin ayyuka, ka sani kuma cewa duk aikin da kake zaka gamu da Allah subhanahu wata'ala. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini, duk wanda aka bashi littafinsa da hannun dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu zai samu hisabi mai sauƙi. Allah ya samu a ciki. Kaga maganan zaka gamu da Allah ba fa kawai wai ka gane za ku gamu ba ne, ana nufin ka yi tanadin gamuwa da shi don a baka littafinka da hannun dama ka samu hisabi mai sauƙi. Wa amma man utiya kitabahu wara zahrihi, wanda aka ba wa littafinsa da hannun hagu ko ta bayansa, shine a huda cikinsa hannun ya fito ta baya a bashi. Fasaufa yad'u thubura, da sannu zai ta kiran halaka, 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 shine destruction. Wa yasla sa'ira, kuma zai shiga wutar sa'ira. Kaga kenan abin da yake nufi wannan ayoyi da aran ma ya kawo na Inshiqaq daga aya ta 6 na fassara mana wa alamu annakum mulaquhu, cewa zaga mu game da Allah fa shine wallahi mu yi aiki. Duniyar nan mayaudariya ce. Mu duba kwanakin nan yadda ƴan uwa suke rasuwa. Ina ma wannan aiki da wannan dama na yi ta'aziyya a jihar Borno, a jihar Kano, a jihar Zamfara. Allah ta'ala ya ji kansu, da ƴan uwan mu talakawa da sarakuna duka suna da komawa zuwa ga Allah. An samu a Bama, an samu a Rano, an samu a Kaura Namoda, da duka sarakuna ne, Allah ya gafarta musu. Akwai kuma sauran ƴan uwan mu talakawa duka Allah ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Wannan fa shine rayuwar duniya, kuma kowa din akwai ranar da tasu za ta kare. Wani lokaci minti 1 ga rasuwar mutum bai sani ba. Wallahi wani lokaci second 3 ga fitar rai dan adam bai sani ba. Only 3 seconds. In less than second 3 kuma ran sai ya fita, kuma shi ke na rayuwar ta kare, babu kuma wani abin da ya saura. Akwai mayaudariya irin duniya?
Wanda ya zauna ya shantake bai tuna akwai ranar kin dillanci a lahira a duniya, ai yayi asara. Zaka waye gari dan adam kana tare da shi 60 seconds ga ya tafiya ba duniya bai sani ba, bai sani ba. Kuma yanzu lafiya muke da shi mu ibada. Yanzu wani yana nan a ɗauki ake da shi a hannu, ba abin da yake iya yi. Wani yanzu bai san ina yake ba. Wani yana ICU a yanzu, intensive care unit, bai ma san ina yake ba, ba abin da ya sani. Amma yanzu da kafar mu da hannunmu har ma muna iya azumi. Me ya sauran mu yi? Mu ci ribar wannan ni'imomin don mu yi tanadin gamuwa da Allah subhanahu wata'ala. Wa bashiril mu'minina, ƙarshen aya ya ce ayi bushara ga mu'minai. Ni na yi bushara ga mu'minai, kai ka yi bushara ga mu'minai, kowa ya yi bushara zuwa gawa ga mu'minai. Kaga wannan aya take nuna mana alherin zama daga cikin mu'minai, cewa a ba su bushara a lahira da a duniya mu'minai suna nasara. Shine misalin kaman ala inna awliya Allahi.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan zai zama cikin suratu Yunus kenan, aya ta 62 da 63 da 64. Allah ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Waliyan Allah babu tsoro gare su kuma ba sa bakin cikin barin duniya. Sai ya ce allazina amanu wa kanu yattaquna, su ne masu imani kuma suke takawa. Sai ce lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Kaga muhalli shahid, su mu'minan nan a duniya da a lahira suna da bushara. Akwai tilka ajilu bushral mu'min a duniya, a lahira kuma Allah yana musu bushara. Wannan yana fassara maka wa bashiril mu'minina, ana bushara, kai bushara duniya da lahira ga mu'minai cewa su suke nasara a duniya, a lahira ma nasara tasu ne. Ni da ku Allah ta'ala ya samu a ciki. Na'am, wala taj'al.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس. والله سميع عليم.
Wala taj'alullaha, kada ku sanya Allah urbatan ya zama kaman wani kandagi ko wani badala da kuke bijirowa da shi, li'aimanikum, ga rantsuwoyinku da kuke yi, an tabarru, don wannan rantsuwar ta hana ku yin nagarta, wa tattaku, ta hana ku yin takawa, wa tuslihu, ta hana ku yin sulhu bainan nasu, tsakanin mutane. Wallahu, Allah, sami'un, mai ji ne, alimun, kuma Allah ta'ala mai ilimi ne. Mafhum? Tayyib. Wala taj'alullah, dalilin saukan wannan aya akwai manya-manyan dalilai kaman guda huɗu. Duka Ibnu Abbas, Allah ya kara masa ya dace, suna shiga ciki, kuma shi ake cewa ikhtilafu tanawwu. Ikhtilafu tanawwu ba ikhtilafu tadad wanda yake warware juna ba. Ikhtilafu tanawwu a wurin malaman tafsiri duka sun shiga cikin ma'anar. Shine cewa Abdullahi ibn Rawaha radiyallahu anhu sahabi shine yake rantsuwa akan dan uwansa Nu'man Bashir cewa wallahi ba zan baka kaza ba, na rantse da Allah ba zan baka kaza ba. Yana taimakon sa yake rantsuwa da cewa ba zai yi ba. Sai Allah ta'ala ya saukar da wala taj'alullaha urbatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Kada ku riƙa yin rantsuwa ya hana ku aikin alkhairi. Ibn Abbas ya ce tana da alaka da rantsuwar da Sayyidina Abubakar yayi lokacin da Mistah dan baffansa ya sa baki akan kazafi da sharri da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha, yar Sayyidina Abubakar kuma iyalin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, dattijuwa kuma yar gidan dattijan arziki, as-Siddiqa bintu Siddiq radiyallahu anha wa radiyallahu an abiha. A lokacin cewa Mista ba zai ƙara taimakonsa ba, kamar yadda yake cikin Suratul Nur. To sai aka saukar da wannan aya cewa kada ku riƙa yin rantsuwa don ku daina yin aikin alkhairi. Bi ma'ana abin da aya take nufi, ka kalli mutum ka ce ni nake baka abin sahur, wallahi daga yau ba zan ƙara ba. Allah ya ce kar ku riƙa rantsuwa akan kin yin alheri, wannan ba alheri ba ne gare ku. Duk abin da kake na alkhairi, ko da shaidan zai sa kada ka yi shi, ko kuma kaga zaka dan daga kafa, to kar ka yi rantsuwa akan ni wallahi ba zan sake ciyar da kai ba. Ko mutum rantsuwa ni na yi masallatai sun kai 10, wallahi ba zan ƙara gina masallaci ba, to kar ka yi wannan rantsuwar.
Shi yasa ya ce kada ku riƙa sanya Allah kuna gittawo da shi, kuna bijiro da sunan Allah dan ku ki yin aiki na nagarta ko takawa ko sulhu tsakanin mutane. Allah ya ce kada ku yi wannan. To kaga kenan wannan ya hana mu yin rantsuwa akan kin yin aikin alkhairi, kuma ya hana mu dropping sunan Allah, mu riƙa jefa sunan Allah akan aikin alheri ba za mu yi ba ko da ba rantsuwa ba ne. In aikin alheri ne baka samu ikon yi ba, to ka haƙura baka samu ba, amma kar ka yi rantsuwan cewa ba zan ƙara ba. Ko mutum ya rantsuwa ce shi wallahi ba zai ƙara aikin haji ba, shi wallahi ba zai ƙara yin umra ba, shi wallahi ba zai ƙara yin zakka ba, kar ka kuskura ka yi wannan. In ka yi wasa, dalilin wannan sai ya zama sanadin halakarka. Ko ɗanki ne ya ɓata miki rai, kar ki ce wallahi ba zan ƙara maka kaza ba, ko kuma ba zan ƙara biya ma kuɗin makaranta ba wallahi. Wannan kuskure ne. Yin karatu ai abu ne muhimmi, ko ma ya kai matakin wajibi, ya ta'allaka da me ake karanta. Ko da ɗanka ya ɓata maka rai, kada ka yi rantsuwa ba za ka yi wani abu na alheri ba. Ka iya masa barazana, amma kar ka riƙa jefa sunan Allah, ka riƙa sawa kada aikin alheri, ba za ka aikin alheri ba. Wannan iya da hatsari. In ba haka ba, idan ma yara ƙanana ne, sai ka sa musu kyamatan sunan Allah. Ya dace ko ina muka ji sunan Allah mu ji daɗi ne. To in ka zama sunan Allah kullum ka ji alheri za a daina maka, to ai kuma ya zama jarraba gare ka. Ya zama duk inda uba ya kira sunan Allah ga 'ya'ya, to wani abu ne da suke amfanuwa zai daina yi. To kaga kenan sai su tashi da kyamatan sunan Allah maimakon a sa musu son sunan Allah da mafhum tayyib. So haka mu riƙa jefa sunan Allah a wurin da ya dace, kada ya hana mu aikin alkhairi. Don haka wala taj'alu, kada ku sanya Allah urbatan, kuna bijiro da shi, li aymanikum. Kaimar ayman jam'i ne, mufradi sai a ce me? Sai a ce yaminun, jam'i sai a ce aymanikum. Shine kar ku riƙa sanya Allah kuna bijiro da shi a rantsoyinku, jam'in rantsuwa ne, amma mufradi sai a ce yaminukum. So da haka kada ku riƙa yi. Misali yanzu mutum ya ce ya rantse da Allah shi ba zai ƙara yin aikin hajji ba, ko ya rantse da Allah ba zai cire zakka ba, me yake kansa? Abin da ke kansa na farko shine wajibi ya yi kafara, kamar da za mu yi bayani a aya ta gaba insha Allah, kafarar rantsuwa. Na biyu kuma wajibi ne gaba in ya samu iko kuma ya cire zakka. Ko da ya jefa sunan Allah ba zai hana ibadar ba, dole sai yayi, amma kuma sai ya yi kafarar rantsuwar da yayi a cikin magana mafi inganci, saboda ya riga ya rantse, sai ya yi kafarar rantsuwa, na'am, sannan na biyu kuma sai ya ci gaba da yin aikin alkhairi da so in har ya kai ga ya rantse. Wannan shine magana mafi inganci na malamai, kamar yadda ya zo cikin Almuguni mujalladi na 9 shafi na 406 da 7 zuwa da 8. Don kar ku riƙa jefa sunan Allah an tabarru, don ku nisanci yin aikin nagarta, wa tattaku da takawa. Idan albarru da takawa suka zo a cikin aya ɗaya, ma'anan at-tabarru, albarru ko albirru, albirru ma'anansa sai ya zama shine fi'ilul khairat, aikata alheri. Attaqwa ko ma'anansa shine ijtinabun nawahi, nisan dan hali. So duk inda aka kira aya ɗaya albirru da attaqwa, to birrun shine bin Allah, sallah, zakka, azumi, ciyarwa, taimakon marayu, gina makarantu, ciyar da mutane fi sabilillahi. Attaqwa kuma sai zama ma'anarsa nisantan abin da Allah ya hana, nisantan shan giya, nisantan zuƙi ta malle, nisantan kare alkawari, nisantan cin amana, kamar yadda ya zo a nan. In kuma ayar kawai albirru aka kira, to takawar ta shiga ciki, shine ta ƙunshi bin umarni dukkaninsa da aikata alheri da kuma nisantan hani. Hakan aka kira takawa ita kadai, to albirrun ta shiga ciki, sai zama bin dukkan umarnin Allah da yin tsa'a da biyayya gare shi da kuma nisantan hani. Wannan shine alaƙar da ke tsakaninsu. Shi yasa a Qur'ani albirru na zuwa da ma'anan attaqwa, attaqwa na zuwa da ma'anan albirru. Har ma za ka ne mana aya ɗaya da aka kira birru da takawa a Qur'ani?
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Wannan misali ne mai kyau. Bakara aya ta 189, kaga walakin albirra manittaka, hakikanin albirru shine wanda ya takawa. Wannan ke bayyana suna shiga cikin juna. Sai kuma misali ko da laisal birra an tuwallu wujuhakum, ita ma Bakara aya ta 177, kaga laisal birra an tuwallu wujuhakum, ƙarshen sai ce Na'am. Fa ulaika humul muttaquna. Kaga aya ta fara da laysal birra an tuwallu wujuhakum, ƙarshen sai Allah ya ce fa ulaika humul muttaqun. Waɗannan su ne masu takawa. Suwa? Waɗanda suka yi albirra a farkon ayar. Kaga albirra ya zama shine attaqawa, don Allah ya kira albirra sai ya ce waɗannan su ne masu takawa. So da haka a nan wurin kada rantsuwa ta sa ku ki aikata alheri, ko rantsuwa ta sa ku ƙi nisantan abin da Allah ya hana. Wa tuslihu bainan nasu, kuma kada rantsuwa ta sa ku kai matakin da ba za ku yi sulhu tsakanin mutane ba. Yin sulhu tsakanin mutane wajibi ne. Shi yasa a hadisin Muslim, hadisi na 290, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ce la yadkhulul jannata mannanun, dukkan mai annamimanci da ke bata tsakanin mutane ba zai shiga aljanna ba. Ka'ida a musulunci yana ma halatta ka ɗan yi zuƙi ta malalan kai sulhu tsakanin mutane. Ka san Garba suna da saɓani da Jodoma, sai ka samu Garba sai ka ce Jodoma ya ce zo in gaishe ka, yana gaishe ka. In ka je gun Jodoma sai ka ce Garba ya ce in gaishe ka. To shi musulunci an ɗan sawwaka maka ma ka ɗan yi dropping zuƙi ta malalan sulhu. To amma mu a yanzu in kaga an yi ƙaryar ma dan a ɓata ne ba dan a gyara ba. Mutane abin da suka goge shine annamimanci. Duk wani aboki da kake da shi, ko wani yaron gida da kake da shi, ko wani amini da kake da shi, ko da abu, to so ake ga an ɓata tsakani. Ko wanda ke tuka ka motan kai ba za bar ku zauna lafiya ba. Saboda me? Saboda professionalism shine a annamimanci. Wani idan ya ga mutane biyu suna amfanar da junansu, to ko bacci baya yi. Ya je can ya ce kaza, ya je can ya je. To Annabi ya ce duk mai annamimanci, opposite kenan, kishiyar sulhu, Annabi ya ce wallahi ba zai shiga aljanna ba. In dai aikinka shine batawa ba ka gyara ba, to ashe dai ka kai a kullum aka samu matsala gyara kake. Amma kar a samu matsala a ce bai ce ai wane ya ce mun kaza, shi ya gaya maka, eh to ni ma kuma kaza ya ce mun akan ka, haka ya faɗa kai na. Annabi ya ce in kana wannan ba za ka shiga aljanna ba. Wani abu ka sani ma sharri ne, in ba zama dole ba sai ka shiru bakin ka alaikum. In zai cutar sai ka ba mutum shawari a duk da Allah dan kiyaye kaza da kaza, ba sai ka wuce gona da iri ba. Wannan shine addini. Wallahu Allah sami'un mai ji ne, alimun mai ilimi ne. Za mu iya kammala, za mu iya shiga aya ta gaban nan? Sau bismillah, mu je da
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
La yu'akhidhukum Allah, Allah baya kama ku bil laghwi da yashashiyar magana fi aymanikum a cikin rantsuwanku, walakin sai dai yu'akhidhukum yana kama ku bima kasabat qulubukum da abun da zukatanku suka kulla. Wallahu ghafurun halim, Allah ta'ala mai gafara ne kuma Allah ta'ala mai tsananin haƙuri ne akan abubuwan da kuke aikatawa. La yu'akhidhukum Allah, Allah baya kama ku bil lagwi. Kalmar al mu'akhadha guda biyu ne. Akwai al mu'akhadha bil uquba, akwai al mu'akhadha bil kaffara. Shine akwai kamu na uquba, punishment, ko a duniya ko a lahira. To a nan Allah ya ce ba zai muku ba a wannan sharadi na farko. Akwai na biyu al mu'akhadha, shine a ce sai kai kaffara. Anan ma Allah ya ce ba zai muku ba. Bil lagwi cikin yashashiyar magana, fi aymanikum a cikin rantsuwarku, shine fi yaminikum rantsuwar da kai. Shine akwai abin da aka saba yadda Nana Aisha take faɗa radiyallahu anha, haka Imam Shafi'i rahimahullah, shi mutum ce wallahi mu je mana, wallahi jibi, wallahi ka jira ni mana, wallahi ni zan tafi ba, wallahi kai sai zan tafi. Irin baki ya saba, ba ka kulla ba ne sai ka saba irin wallahi kaza. To a nan suka ce Allah ta'ala baya kama ka da shi. Amma duk da haka ba a so ka zama mai yawan yin mai yawan rantsuwa. Allah ta'ala ya hana mu yawan rantsuwa. Allah ya hana mu biyayya ga masu yawan rantsuwa. Allah ya ce kada mu riƙa yi.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Kaga cikin Suratul Qalam aya ta 10 Allah ta'ala ya ce wala tuti kullu hallafin mahin, kar ka riƙa biyayya ga mai yawan yin rantsuwa. Kaga a nan sai Allah ya kira hallafin siga ta mubalaga. To ba a so bakin mu ya saba da yawan jefa sunan Allah, saboda hatsarinsa zai sa har mu gara mu manta girman Allah din. Saboda ƙaramin abu kai wallahi ni zan yi kaza, wallahi ni fa zan tafi, wallahi ni fa zan jira ka ba, a cikin minti 3 kai wallahi sau 10. Wannan ba a so. Amma duk da haka in kuskure ya faru a nan ba a kama ka da shi. Na biyu kuma suka ce allagu shine yana iya faruwa da kai kana ga abu yaƙinan haka ne, kuma wallahi sai bayyana ba haka ba. Suka ce to Allah ba zai kama ka ba. Kawai mutum ya zo tambaye ka ya ce ina Malam Ibrahim ne, Dr. Kabir, suka ce Malam wallahi na ga shi na sauka a stairs.
Kai ka san shi ka gani, da aka je sai aka babu shi, sai aka wani mutum ne mai siffa komai irinsa, har aka yi tunanin yanzu wannan ba shi din ba ne, wallahi ba ma shi din ba ne. Sai ka ce kai, wallahi na ɗauka shi da a shi ba shi ba ne. To nan Allah ba zai kama ka ba, don ba wani abu ne mai nauyi da kai don ka kuɓuta daga wata fitina ba, kawai wani abu ne kawai da kai ba da clarification wanda baka da wani benefit a cikin na fa'idantuwa. To a nan Allah baya kama ku. Amma walakin sai dai yu'akhidhukum, yana kama ku bima kasabat qulubukum, da abin da zukatanku suka kulla. In zuciyarka ta kulla abu kace za ka yi, to wallahi in baka yi ba akwai kafara. Misali yanzu ka ce wallahi zan ba wani 50,000, kuma sai ka ƙi, to sai ka yi kafara. Shine walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Kenan wani kenan mana yadda hannu ke aiki, to zuciya ma na ce kasabat qulubukum, ayyukan zuciya. Ka kulla zaka bayar kuma ka ki bayarwa, ko kuma ka yi rantsuwa wallahi ba za ka yi kaza ba kuma sai ka yi kaza, to a nan sai ka yi kafara. A rama za ka iya kawo mana ko da misali.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. فمن لم يجد فصيام 3 أيام. ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم.
واحفظوا.
واحفظوا أيمانكم. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Wannan cikin Suratul Ma'ida kenan, aya ta 89. Allah ta'ala ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Allah baya kama ku da allagu a cikin rantsuwar ku, yadda wannan aya ta fara. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Yana kama ku da rantsuwar da kuka riga kuka kulla ne, shine ka rantse da gaske kake, ba irin jefar da magana haka da kake ba. Nayi alkawarin na rantse wallahi zan baka kaza. Ana rantsuwa da harufa, ko a ce wallahi, ko a ce billahi, ko a ce tallahi, da abinda ka kulla. Fa kafaratuhu, kafaransa, it'amu asharati masakin, zaka ciyar da miskinai nawa? 10. Ka ba su abinci su koshi, miskini guda 10. Au kiswatuhum, in ba za ka yi wannan ba sai ka tufatar da mutum 10. In wannan bai yi ba sai ka yanta baiwa. To kaga su ne matakai uku. Wanda bai samu wannan ba, Allah ta'ala ya ce sai ya yi me? Fasiyamu thalathati ayyam. Zai azumi ne na kwana 3. Sai kai kwana 3 son samu a jere tabbata, yau, gobe, jibi a bayan Ramadana, sai kai a matsayin rantsuwar da kai. Mutum da suka taɓa yin azumi na rantsuwa a cikinmu? Yana cin abin da sunnar da aka bari a yanzu kuma wajibi ne. Manzon Allah fa da kansa yakan yi azumi. Ga hadisi a Bukhari, yana cewa inni la uqsimu ala yaminin fa ara ghayrahu huwa khairun min illa kaffartu an yamini wa ataitu alladhi huwa khairun min. Manzon Allah ya ce wallahi nakan yi rantsuwa ba zan yi abu ba, sai abun ya bayyana gare ni yin sa alheri ne, sai na yi kafarar rantsuwa ta, sai kuma na aikata kishiyar abin da ba zan yi ba. Ga hadisin a Bukhari, hadisi na 3133. Wani riwaya kuma inni la ahlifu ala yaminin. Annabi da kansa yana kafarar rantsuwa. Amma yanzu sai ka tara mutum 100, duk yawan rantsuwar da muke yi ba wanda ya taba yin kafarar rantsuwa. Ni ka taba yi? Amma rantsuwa nawa kai a rayuwarka? Saboda mun manta girman Allah, anywhere sai mu jefa sunan Allah ko ba za mu yi kafara ba. Amma manzon Allah da kansa yake yi. Shi yasa Allah a ƙarshen ayar ya ce wa hafazu aymanakum, ku riƙa kiyaye rantsuwar ku fa. In ka rantse fa kar ka manta, ka je ka buɗe dictionary ka rubuta, ka sa alam a waya, dan in baka cika ba fa zaka je ka yi me? Zaka yi kafara. In kuma baka yi ba zaka je filin kiyama ka yi bayani. Tun daga manzon Allah da kansa yana kafarar rantsuwa. Yayi ni da kai, tsakaninka da iyalinka rantsuwa nawa kai a rayuwa? Da abokananka nawa kai baka cika ba? Da yaranka nawa ka cika? Mai gidanka rantsuwa nawa ka masa? Annabi da kansa yayi kafara. Don haka wajibi ne mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Wa hafazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwarku, ku riƙa yin kafara. Don Allah mu kiyaye wannan, iya da matuƙar muhimmanci. Yau kafarar rantsuwa yayi karanci, kuma wani lokaci rantsuwar da muke a kwana ɗaya a zamanin sahabbai a shekara 23 ba a yi ta ba, ba kuma wai a duk duniya ba, a gari ɗaya, saboda rantsuwar ta yi yawa. Amma kuma ba wanda ke yin kafara. So ka kiyaye, in ba haka ba akwai ranar kin dillanci. Wa hafazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwarku. Misali abu ɗaya ne, mutum sai ya rantsuwa uku a kai, sai ya ce wallahi ni Zan baka 100,000. Gobe ƙara cewa wallahi zan baka 100,000, jibi ce zan baka 100,000, kuma bai baka ba. Kafara nawa zai yi? A magana mafi inganci zai kafara ɗaya. Amma kaddara kuma saboda me? Saboda alkawarin ɗaya ne aka maimaita rantsuwa. Maimaita rantsuwa baya ƙara kafara, ɗayan za a yi. Amma kaddara kuma sai ce zai baka 100,000, bai bakan ba, sai ya azumi nasu, sai ƙara yin rantsuwar. To a nan kuma sai ya ƙara yin azumi, saboda bayan an gama na farko, na biyu ya maimaita sabon alkawari ne. Amma in abu biyu maka alkawari, wallahi zai baka 100,000, kuma wallahi zai saya maka mashin, to a nan kuma abu biyu ne, duk ɗaya da bai yi ba sai ya yi kafara, sai ya yi na 100,000, kuma sai ya yi na mashin da ya ce zai saya maka. Duk a nan sai ya kiyaye. In kuma aka yi rantsuwa za a yi sabon Allah, mutum ya ce wallahi sai ya sha giya, to a nan kuma wajibi ne gare shi ya nisanci shan giya, kuma sai ya yi kafarar rantsuwa din, amma ba zai sha giyan ba. Duka ya shiga cikin wahafazu aimanakum, ku kiyaye, ku kiyaye rantsuwar ku. So rantsuwa babban magana ne. Duk inda ka jefa sunan Allah, ka gane girman Allah. Mutane da yawa in ka zo gaban su ka ce wallahi, shikenan sun yadda. Akwai wanda har a yanzu saboda nagarta, Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, har ya rasu bai da mutum zai ce wallahi kuma a ƙarya ba, hankalinsa ba zai kama. Saboda me? Saboda sanin girman Allah. In ka samu Balarabe na Madina da yake mai addini, zaman da ne a can, kace masa wallahi, ka ga magana. In kace wallahi, wallahi na alwala sosai, in ma ya fito zai ce isbir, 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 sai ya gudu saboda ka ce wallahi. Mutanen mun wasu sai ce ai na dasa shi, na dasa shi, shi gani yake. Allah ya kare mu. Allah ta'ala mai gafara ne kuma mai tsananin haƙuri ne. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.